Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauran mu, za ku kalli cikakkun labaran rana Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin Katsina ta samar da tashoshin mota a jihar don sauƙaƙa wa mutanen jihar. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura na Gombe ta bayyana adadin mutanen da suka mutu tun farkon shekarar 2024. Kamfanin raba hasken lantarki na Najeriya ya ce yana aiki ba dare ba rana don gyara wutar ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana Matashiya TV. A yau muna Juma'a 6 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 8 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya gina tashoshin mota guda biyu domin sauƙaƙawa harkar zirga-zirga ga mutanen jihar. Radda ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ibrahim Kaula ya wallafa a shafinsa na Facebook a jiya Alhamis. Gwamnan ya bayyana cewa ya zama dole ne a fito da dabarun sauƙaƙawa al'ummar saboda halin matsin da ake ciki. Kaula ya ce Gwamna Radda ya buɗe tashoshin motar ne guda biyu a ƙananan hukumomin Ingawa da Mashi na jihar domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ga mutanen jihar. Gwamnan ya kuma umarci shugabannin sufuri na tashoshin da su riƙa yin sauƙi ga matafiya domin rage musu raɗaɗin rayuwa. Gwamna Radda ya ƙara da cewa zai sayi ƙarin motoci guda 40 domin bunƙasa harkar sufuri a jihar ta Katsina. Gwamnan ya ce an kashe kuɗi naira miliyan 26 a Ingawa, yayin da aka kashe naira miliyan 24.6 a Mashi. Radda ya ƙara da cewa an samar da bohol da banɗakuna, masallatai, wuta mai amfani da hasken rana da ƙarin wasu abubuwan more rayuwa a tashoshin. Shugaban harkar sufuri a tashoshin Katsina Haruna Musa Rugoji ya miƙa godiyarsa ga Gwamna Radda bisa ƙoƙarin da ya nuna wajen samar da tashoshin. A nan kuma hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Gombe ta bayyana cewa kimanin mutane 71 ne suka rasa rayukansu a haɗurran motoci 201 da suka faru daga watan Janairu zuwa Satumba a bana. Bayanin ya fito ne daga kwamandan hukumar FRSC na jihar Samson Kaura, yayin da yake jagorantar ƙaddamar da yaƙin watannin ƙarshe na shekarar wanda aka fi samun haɗura a cikinsu na shekarar 2024. Taken yaƙin wannan shekarar shi ne yi magana kan tuƙin da ake barazana, haɗura na kashe fasinjoji fiye da direbobi, wanda yake da nufin baiwa fasinjoji ƙwarin gwiwa don su san haƙƙinsu kuma su tsaya tsayin daka wajen kare rayukansu a kan hanya. Ƙaura ya jaddada cewa fasinjoji na da haƙƙin yin tafiye-tafiye lafiya tare da kira gare su da su riƙa kai rahoton duk tuƙin ganganci da direbobin ke yi. Haɗuran da aka samu sun shafi mutane 1,272 da motoci 278, inda mutane 698 suka samu raunuka, wasu 504 suka tsira ba tare da sun samu rauni ba. Kwamandan ya kuma nuna cewa an samu raguwar kashi 99.9 cikin ɗari na yawan afkuwar haɗura idan aka kwatanta da shekarar 2023. Haka kuma an samu raguwar kashi 22.2 cikin ɗari na mutuwa da kashi 5.5 cikin ɗari na raunuka da kuma kashi 11.7 cikin ɗari na yawan motocin da suke yin haɗari. Ƙaura ya danganta mafiya yawan haɗurran da gudun wuce sa'a da ɗaukar kaya fiye da kima da tuƙin ganganci da Kuma shaye-shaye da direbobin ke yi. Ya yi alƙawarin ƙarfafa dokokin hanya tare da wayar da kan jama'a da kuma haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki don rage aukuwar haɗura a jihar. Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya umarci dukkan jami'an 'yan sanda da su sanya baƙin kayansu don nuna alhinin rashin shugaban sojin Najeriya. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da kakakin 'yan sanda na ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya fitar a jiya Alhamis. Sufeton ya bayyana tsohon shugaban sojin a matsayin ƙwararre kuma jajirtacce wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen tabbatar da zaman lafiya da yaƙi da laifuka. Sufeton ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga rundunar soji da iyalansa da kuma al'ummar ƙasa bisa rasuwar hafsan sojin ƙasar. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ce ta sanar da rasuwar Taoreed Lagbaja a ranar Talata kuma ya wato a ranar Laraba, kuma ya rasu a daren ranar Talata bayan ya sha fama da jinya. Tuni shugaban ƙasa ya naɗa wanda ya maye gurbinsa a matsayinsa na riƙon ƙwarya, har ma aka ƙara masa girma. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne tare da saurare daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla. To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan tsohon shugaban sojin ƙasa na Najeriya Taoreed Lagbaja. Taoreed Lagbaja ya rasu ne a ranar Talata 5 ga watan 11 2023 bayan ya sha fama da jinya. Hadimin ministan kan yaɗa labarai Ahmad Ɗanwudi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa. Ministan ya gana da mai ɗakin marigayin Hajiya Mariya Lagbaja tare da jajanta mata. Matawalle ya bayyana Lagbaja a matsayin mutum mai ƙwazo, juriya da sanin aikinsa. Sannan ya sadaukar da komai nasa wajen ganin Najeriya ta zauna lafiya. An naɗa Lagbaja ne a matsayin shugaban rundunar soji na Najeriya a shekarar 2023 da ta gabata. Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki a Najeriya TCN ya ce suna aikin tabbatar da gyaran wutar lantarki da ta lalace a jiya Alhamis. A wata sanarwa mai ɗauke da sa wato mai ɗauke da yawun mai magana da yawun kamfanin Ndidi Mbah ya sanya wa hannu a jiya, ya ce lamarin ya faru ne a safiyar jiya Alhamis. A cewarsa, bayan samun bayanan a kai, sun yi ƙoƙarin gyaran wutar ta a yankin Abuja cikin mintuna 28, sannan suna aikin gyaran wutar na sauran wurare. A cewarsa, ɗaukewar wutar da aka samu ta faru ne sakamakon katsewar da wutar ta yi bayan samun matsala don gudun shafar wasu ɓangarori. Sai dai suna ƙoƙarin aikin gyaran layin wutar zuwa yanzu. Wannan dai shine karo na 10 da babban layin wutar lantarki ke samun matsala cikin shekarar 2023. 2024. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin wanda ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tahir da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.